أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin kafi na gida ko gona ko shago. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin a cikin gidanka ko a shagonka ko a gonanka, babu wanda zai shiga ya ce zai yi maka sata. Domin duk wanda ya shiga ya yi maka sata, wanda ya ce ya shiga ba zai iya fitowa ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sun yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin mun taba ba da shi a can shafin namu Mai Nasara Alfalaki, kuma mutane sun kira ni a lokacin, wasu sun ce gaskiya sun aikata wannan shirin kuma sun gan canji sosai game da irin satan da aka yi masu a da. Na'am, siyasa muka ce ya fi dacewa mu kawo shi wannan gidan su ma mu sake, domin mutane waɗanda suke gidan inda ba sa can su masu amfana. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp. Da ba ma karɓar sako a kan WhatsApp, amma yanzu za ka iya tura sakonka a kan WhatsApp ko a kan comment section. Amma jama'a, dan Allah da Annabi, duk wanda yake so ya yi tambaya, tambaya kawai muke buƙata a kan WhatsApp. In dai kaga ba tambaya za ka yi ko gaisuwa, in ka gaishe mu da zuciya, Allah ya karɓa. Amma ba wai za dinga tura wai kawai ka tura mana sako a kan WhatsApp kai kana gaisuwa. Dan Allah kawai a yi mana gaisuwa a cikin zuci ko addu'a. Amma in dai kana da wani magana mai muhimmanci, za ka iya tambayi mu a WhatsApp. Ina fata an gane. Kuma abin da muka bincika a cikin taurari shine, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai a rayuwa, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai, hanyoyin da za ka bi don ka samu nasara da wuri ba tare da ɓata lokaci ba, da abubuwan da ya kamata ka ringa yi da abin da ya kamata ka bari. Wani sadaka ne nashi, kuma kowanne akwai irin sadakarsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma idan za a yi binciken, kafin ka ce za ka tuntuɓe mu a kan number waya ko a WhatsApp ko a comment section, sai ka tabbatar ka san wato ranar da aka haife ka da watan da aka haife ka kuma da shekara, wato date of birth, ko na miladiya ko na hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin waɗannan, shine zai ba mu dama mu yi maka bincike. Domin amma in dai baka san ɗaya daga cikin wannan ranar haifuwa, in dai baka san ranar haifuwa ba, ko a miladiya ko a hijiriya, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin takarda mara zane, farin takarda wanda ba shi da zane ake samowa. Idan aka samu, sai a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, as-sariqu was-sariqatu faqta'u, iya nan sai a tsaya. As-sariqu was-sariqatu faqta'u. Idan aka tsaya iya nan, za a rubuta kafa bakwai. Za a rubuta a cikin farin takarda kafa bakwai. Idan aka gama rubutun, sannan sai a samu wato ƙoƙon dodon koɗi. To, in dai baka san ƙoƙon dodon koɗi ba, ka gan fotonsa nan. Idan ka samu ƙoƙon dodon koɗi, sai ka samu guda biyu. Amma idan ka samu wannan ƙoƙon guda biyu, sai ka ɗau guda ɗaya daga ciki, sai a ƙona shi. Idan aka ƙona shi ya zama baƙi ƙir, ya zama baƙi, sannan sai a niƙe shi a kan dutsen niƙa.
Ana nike shi, ana tankaɗe, ana nikewa, ana tankaɗe, har sai ya zama gari sosai. Idan ya zama gari, sai a ɗiba wannan garin, shi za a zuba a cikin ruwa, da shi za a yi tawadan da za a rubuta wannan rubutu, asariqu wasariqatu faqta'u, ay faqta'u, asariqu wasariqatu faqta'u. Da wannan garin za a yi wannan rubutun. Idan aka, ina fata an gane bayanin, da wannan garin shine za a mai da shi tawada inda za a yi wannan rubutun. Na'am, wannan rubutu asariqu wasariqatu faqta'u. Idan aka gama, idan ya bushe, wannan rubutun ya bushe akan takardar, sai a yi laya da shi, sai a tura. Idan aka yi laya da shi, sai a tusa shi a wannan layar, sai a tura shi a cikin wannan kogo, wato wannan ɗayan da ya rage, wannan abun nan na dodon koɗi da ya rage. Ka san an ce za a samu kogo guda biyu, amma ɗayan idan aka ƙona ɗaya, guda ɗayan da ya rage sai a tusa wannan laya daga ciki tare da niyya. Idan ka tusa wannan laya guda ɗayan, idan ka tusa shi a cikin wannan kogon dodon koɗi ɗin, amma sai ka yi niyya kamar yadda na faɗa. Idan ka tusa shi, ka tusa shi ciki sosai, sannan sai ka samu gayan fura. Idan baka san gayan fura ba, ka ga gayan fura nan, sai ka samu gayan fura, sai ka manne, sai ka tusa shi, ka rufe wannan bakin kogon da shi, ka rufe shi sosai. Idan ka gama rufe, sai ka je ka binne shi a tsakiyar gidanka. In dai a gida za ka yi, sai ka binne shi a tsakiyar gida. In a gona za ka yi, sai ka binne shi a tsakiyar gonan. Kuma in dai a shago za ka yi shi, sai ka binne shi a tsakiyar shagonka. In Allah ya so yadda, in Allah ya so yadda, babu wani mahalukin da zai shiga kuma ya shiga maka shago kuma ya yi maka sata, ya ɗauka maka wani abu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Domin duk wanda ya shiga ba zai iya fitowa ba. Ba zai iya fitowa ba, hankalin shi zai gushe, ba zai iya fitowa ba da yarda Allah. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci sosai, yana daga cikin sirri na kafin gidan da muke ji da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan comment section namu ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara kuma ya samu dace dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.